Duk wanda ya amsa, akwai taliya, akwai 200. Ɗan demokuraɗiyya ma ya ba da taliya aka zaɓe shi, bare a fagen soyayyar ma'aiki. Saboda haka yara biyu maza su haura, su zaɓi tambaya da kansu, ba mu san su ba, bari a ce mun raɗa musu, su ba san me za a tambaye su ba, a ta mu ba mu san me za mu tambaye su. Bara mu duba muku question. Ku zauna ku natsu da Allah, ku natsu. Me sunanka?
Abubakar Ya'u.
Abubakar Zakariya. Akwai tambayoyi guda 10 daga ɓangaren maza. Akwai namba. Number 1, number 2 zuwa number 10. Ka ce ka zaɓi lamba kaza.
Na zaɓi lamba 1.
Yaro ya zaɓi lamba 1. A za su tare mu ai. Ba komai. Yawa, zo kai taso. To juya ka kalli wannan mai ɗaukar. Amma ba ruwanka da su, amsa tambayar ka kawai. Ya zaɓi tambaya ta ɗaya. Tambaya ta farko tana cewa, a wane gari aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Garin su manzon Allah laka fa.
Makka.
Allahu akbar. Aka haifi manzon Allah a Makka. Abubakar Muhammad waye? Zakariya'u, ga kyautar taliya da kuma kyautar naira 200 saboda Annabi Muhammad. Me sunanka?
Yarima Idi. Yarima Idi.
O, Yarima Idris, tashi. Zo ka tsaya a nan. Akwai tambayoyi daga 2 zuwa 10, banda ta ɗaya. Ka zaɓi namba daga 2, 3, 10. Ka zaɓa.
Lamba 2.
Shi ma ya ce ya bi bayan ɗan uwansa. Lamba 2. A lamba 2 tambaya tana cewa akwai wata sura da aka fara saukarwa a cikin Alƙur'ani. Sunan surar Suratul Alaq. Farkon surar yana farawa da Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Muna so ka karanta mana ayoyi biyar na farkon wannan sura.
Iqra rabbika.
To alhamdulillah, ka koma ka ringa zuwa makaranta su a ba a kira ba, koma ba yanzu ba. A bai girma ba, ai bai fi 13 ba. Ka ringa zuwa makaranta, ka ringa mai da hankali, ka ji ko?
Ya ci taliya.
Ka ƙoƙari, ka ci taliya amma babu jaka. Babu naira 200. Yanzu muna son yara biyu daga ɓangaren iyaye mata. Ka tsaya a nan, yara ya ringa tsayawa a nan. Saboda duk ta gaban nan. Yara su yi. Yara biyu. Ku yi tikin ɗin tambayar da aka yi, an amsa ta biyu da ta ɗaya. Wace? To, yawa, ku miƙe ku kalli masu ɗaukar hoto. Akwai tambayoyi ta ɓangaren mata daga 1 zuwa 10. Kin ji ko? Za ki zaɓa daga 1 zuwa 10. Me sunanki daga farko?
Hauwa Salisu.
Hauwa Salisu. Akwai tambaya daga 1 zuwa 10. Ki zaɓi lamba.
1.
Hauwa Salisu ta ce ta zaɓi lamba 1. Lamba 1 tana cewa, ka san ɗaya ta mace daban, ɗaya ta namiji daban. Wannan number 1 ne ta fuskar mata. Number 1 ta fuskar mata tana cewa akwai wata sallah a cikin salloli guda biyar. Sunanta sallar azhar. Raka'a nawa ake yi?
Raka'a huɗu.
Raka'a huɗu. Allahu akbar. Saboda haka, ka samu taliya. Zo ki karɓa. Da kuma naira 200. Sai ki sha kunu ko? Ka riƙe ciki na mata. A me sunanki?
Aisha ma.
Aisha Muhammad. Aisha Muhammad, akwai tambayoyi guda 10 ta ɓangaren mata. Sai ki zaɓi tambaya lamba. Lamba 2, su ma sun ce wai a jere za su tafi. Lamba 2 tana cewa, Cikin mutane suwaye masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama? Kawo mana nau'in mutane biyu masoya Annabi. Kace da suwa da suwa ne.
Annabi Adam.
Cikin al'ummar manzon Allah muke so. Allahu akbar. Ku ba da taliya da ni ne zan ce masu yin maulidi masoya Annabi ne, masu karanta alqur'ani masoya Annabi ne, masu biyayyar iyaye masoya Annabi ne, macen da take zaman aure masoyar Annabi ce, mijin da yake wa matarsa adalci masoyan Annabi, duka wannan masoya Annabi ne. Allah ya saka da alkhairi. Kin samu taliya babu kuɗin shan kunu. Ai cikin ta biyu a mata. Muna neman yara biyu daga fuskar maza, ‘yan ƙasa da shekara 12. A zo a natsi da Allah. Yawa, hauro. A ciro mana biyu kafin mu zo kansu. A ciro su ɗaya a gefe kawai. Tashi ka tsaya. Me sunanka?
Khalifa. Khalifa Muhammad.
Yawa, Khalifa Muhammad. A Khalifa, akwai tambayoyi guda takwas da suka yi saura. Banda ɗaya, banda biyu. Ka zaɓi lamba.
Na zaɓi lamba 1. Na zaɓi to lamba 3.
Yaro ya ce a jere za a tafi, ya zaɓi lamba 3 da ne kamun tambayoyi na. ‘Ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nawa ne? ‘Ya'yansa adadin su nawa ne?
Su bakwai.
Su bakwai ne. Allahu akbar. Ya kamata tambaya ta zama tana da ‘ya'ya ko? Ba mu sunan ‘ya'yan manzon Allah ƙwaya ɗaya.
Eh? Fadima.
Wannan tambayar tasa mai toliya ce ya gama da.
Baban baba, Sharifi. Sharu.
To ya samu toliya shi ba.
Ga wani ƙari.
Ya wato ya ke tun da ya ambaci Fadima.
Ya bari
To kun ga albarkacin Fadima ko? Kun gani ko? Akwai tambaya guda bakwai da suka yi saura. Daga 10 zuwa 4 ka zaɓa.
Na zaɓi 4.
Ya zaɓi lamba 4. Lamba 4 tana cewa menene sunan matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko? Nana Khadijatu. Allahu akbar. Wannan idima ya jima da ba da wannan amsar ko? Mata ta Muhammad ta farko ko? An bayi jakar? Oh, toliya ce? To Allah saka. Sai a babu mata guda biyu. A sahawu. A cire maza biyu kafin a zo kansu. Akwai tambayoyi ba zo ba. Ai mata su biyu kawai suka yi ko? Akwai tambayoyi guda takwas da suka yi saura. Daga 3 zuwa 10 ki zaɓi lamba. Me sunan ki?
Amina Tijjani.
Amina Tijjani. Ki faɗi lamba kawai, ko 9 ko 8 ko 7 ko 4 ko 3.
9.
9. Kuma da cikin lamba 9 don kar a manta. Lamba 9, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da ƴaƴaye guda bakwai. Kawo mana sunayen ƴaƴan manzon Allah guda biyu rak biyu.
Maryam. Fatima.
Ta ambaci Fatima kowa. A dai ba ta taliyar ba ta ci ba, alhamdulillah ta ce Maryam. Maryam mahaifiyar Annabi Isa ce. Da kin ce Fatima Ruqayya shi ke da kin gaba. Allah ya albarka. Me sunan ki?
Maryam Sa'id. Maryam Sa'id.
Wannan ta sha kunu da yawa. Ki zaɓi lamba.
Lamba 1.
An gama da.
Lamba 2.
An gama.
Lamba 3.
An gama.
5.
Kin tsallake yayi. A lamba 3 ai ba ai ba a mata 9 aka yi, waccan 9 ta zaɓa. Ba 3 ba. Yanzu 3 kike so ko 5? To ta dawo 3. Number 3 tana cewa akwai wasu watanni guda huɗu. Za mu ambaci sunayensu, ki faɗi watan da aka fi annabi a ciki. A, watan Ramadan. B, watan Rajab. C, Rabiul Awwal. D, Zulhajji. A ko B ko C ko D.
Rabi'u Awwal.
Allahu Akbar. Ta ma ƙyale mun lambobi na ta faɗi abin da ake yi. Kaga wanda a daina fitowa ta nan, duk wanda zai yi zo nan. A me sunanka?
Muhammad Sa'idu.
Muhammad Sa'id. Akwai tambayoyi guda shida suka saura ko? Na maza, maza za ka duba. Shida suka yi saura. Ka zaɓa mana lamba daga 1 zuwa 10, daga 5 zuwa 10.
6.
Muhammad Sa'id ya zaɓi lamba 6. Lamba 6 tana cewa ka kawo mana sunayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, mutum huɗu wanda suka zauna tare da manzon Allah. Mutum huɗu wanda suka zauna da Annabi. Me sunan babanka?
Sa'idu.
To ka gani da ka ce babana.
Abubakar, Umar,
To ya ce Sa'id. Sunan wanka? Me sunan wanka? Eh, kakanka.
Ya'u.
Ya to shi ke da kuma Italiya. Allah ya sa albarka. Babu jaka. Tashi. An yi tiket ɗin ta ko number 5 ce ko? Me sunan ka?
Abdurrahman.
Abdurrahman. Kaga ga ma wani sahabin a kusa da shi da ya faɗa maka. Kuma asharatul mubashirin, zaɓi lamba.
3, 4, 5.
Wancan shida ya amsa.
Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ta biyar ta ce yayi hijira daga Makka ya canja gari. Me sunan garin da Annabi ya koma bayan ya bar Makka?
Wa. Ba a fara.
Allahu akbar, ku bashi taliya da ya sani ba zai zazzare ido ba. Zai faɗa ne kawai. Ka riƙe Annabi da ya tashi daga Makka Madina ya koma, ka ji ko? Kar wata rana a tambaye ka kasa wannan ta zama ilimi. Madina. Sai mata guda biyu. Wata ce ɗayar a mata?
Haka.
Ai namiji biyu ne, mun yi guda shida maza. Eh, ina so in san wata lamba ce ɗaya da aka yi. An yi 1, 2, 3, 4, 5 ko? Sai wacce aka yi? 6 ma an yi ta? A jere suka tafi maza ɗin? Mata ne suka je 9 ba? To shi kenan. Muna da tambayoyi cikin lambobi 1 zuwa 10. Ki zaɓi lamba, me sunan ki?
Zara Muhammad Bulama.
Gode, Zara Muhammad Bulama. Ki zaɓi lamba.
Lamba 6.
Lamba 6 akwai ba amsa ta bugu? A tambayar mata lamba ta 6 ta ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da kyautar aljanna. Shehu yana mai kirari da wannan matsayin, yana cewa fa afdalu mab'usin min Allah sayyidi Muhammadun al-Mukhtar man juduhu al-husna.
Abul Bashir.
Eh, shi kyautar aljanna yake bayarwa. Annabi ya raba aljanna kamar yadda ake da ledar fiye wata. Ki ba mu sunayen mutum biyu wanda annabi ya ce ‘yan aljanna ne, mutum biyu kawai.
Annabi Adamu.
Dan aljanna ne, amma cikin al'ummar manzon Allah. Cikin abokan annabi ya ba mutane da yawa aljanna, akwai su 10 a jere, akwai ɗaiɗaiku, akwai lokacin da ya bonanza ta ma kowa kai, an ba mutum 313 ma lokaci ɗaya da aka je Badar.
Ki faɗa mana biyu.
Annabi Isa.
Annabi Isa ɗan aljanna ne, ku ba da taliya sai dai ba kuɗin shan kuɗi. Da kin ce Abubakar, Umar, kin sallame mu. Ayo nan kakanki, ai ba kakan nan. Ta ce wai Abubakar ɗin ma kakan ta ne. Kika manta da shi kuwa? Me sunanki?
Maimuna Muhammad. Maimuna Muhammad Ali.
Maimuna Muhammad Ali. Akwai tambayoyi guda biyar da suke saura, ki zaɓi lamba.
Na sami biyar.
Ta zaɓi biyar, an amsa biyar? Yawwa. Cikin ranakun sati, idan wace aka amsa ina maimaitawa zan gane. Ko karatu muke ɗalibai a makaranta, in mutum ya zo ya manta inda ya kwana, da mun fara zan ce jiya kayi karatu. A cikin ranakun sati muna da Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar ko? Eh? Akwai wasu ranaku da annabi ke yin azumi, kawo mana sunayen ranakun.
Litinin.
Sai wace?
Talata.
Laraba. Kuma da taliya dama Litinin ma sa ta amsa ne. Da kin ce Litinin da Alhamis, annabi yakan yi azumi ran Litinin saboda maulidi. Yakan yi azumi ran Alhamis saboda ranar ɗaukakuwar ayyukan bayan Allah. Kuma da taliya. Sai ɓangaren maza a ba mu ‘yan matasa safa-safa guda biyu.
Musu tambaya mai zafi.
Akwai tambayoyi guda huɗu da suke saura kaza. Wannan bai zo ba da zo, amma bai kama da shi ya zo ko? Yawa, akwai bai kama da shi, ni dai ido da ya kalli irin wannan fuskar.
Usman Muhammad.
Usman Muhammad. Usman Muhammad. Usman Muhammad ko? Zaɓi lamba.
Lamba 8.
Lamba 8. Usman Muhammad. Halittun Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kaf ɗinsu akwai shugabansu. Me sunan shugaban halittun Allah? Halittun Allah suna da shugaba, me sunansa?
Kai yaro, ka mutu.
Inda ni ne kai zan ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ba shi taliya.
Baka da rayuwa.
Ka riƙe shugaban halitta da an ce sayyidul anami, sayyidul khalqi, to Annabi Muhammadu.
Haka za su goge. Mana gaban su ne na. Wasu ma ban sani.
Me sunanka?
Muhammad Isa.
Muhammad Isa. Zaɓi lamba.
10.
Allahu Akbar, ya ce ni wacce ake kin zan ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da surukai guda huɗu. Cikin surukan manzo Allah guda huɗu ba musu nan biyu. In an ce suruki wanda ka ba ya ko wanda ya baka ya. In gane ko? Yana da surukai huɗu, ba musu nan biyu, an yafe ma biyu.
Aliyu.
Ayya, babban kenan.
Usman.
Alhamdulillah.
Yana zuwa makaranta.
Allahu akbar. Ku ba mu mata guda biyu.
Yana zuwa makaranta.
Amma wannan ya fi 12 ko? Ba komai. A abinda ta zo, abinda ta zo. Ta zo, ta zo. Ba komai. Sai ga ƴan ƙana sun ba ta wuta. Me sunanki?
Saratu Ibrahim. Saratu Ibrahim.
Saratu Ibrahim. Akwai sauran tambayoyi guda huɗu, ki zaɓi lamba.
7.
Lamba 7 a tambayar mata. A lamba 7 a tambayar mata tana cewa, wace ce, wata mata ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da ita tsokar jikina?
Nana Fatima.
Fatimatu falzatu kabdin Nabi, tsokar jinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ga taliya ga jaka. An ji a sha kunu ko? Me sunan?
Asma'u Muhammad.
Asma'u Muhammad. Ki zaɓi lamba.
Lamba 7.
Lamba 7. An amsa ta yanzu yanzu.
Lamba 8.
Lamba 8.
Ba amsa ba.
Akwai wata sura a cikin Alƙur'ani.
Ita wannan sura duk wanda zai yi sallah dole sai ya karanta ta. Me sunan wannan sura?
Qul huwallahu.
Bara a'a. Sai na gaya muku ko? Da na mai surar dole sai an karanta, amma dai ta faɗi ko? Ba amsa mu ji wata sura ce a Qur'ani. Eh? To ki riƙe, duk wanda zai sallah a kowace raka'a dole sai ya karanta Fatiha. Ko? Annabi yana faɗa a cikin hadisi ingantacce, yana cewa babu sallah ga wanda bai yi karatu da Ummul Qur'an. Yana nufin Fatiha ke. A ba da taliya sai dai ba kuɗin shan kunu. Insha Allah. A ɓangaren maza akwai mutum biyu na ƙarshe. Insha Allah. Mai sunanka?
Abdullahi Hassan.
Abdullahi Hassan. Ko? A zaɓi lamba.
Lamba 7.
Lamba 7. Yawwa, lamba 7 a tambayar maza. Akwai annabawan Allah subhanahu wa ta'ala guda huɗu, ko mu ce guda biyar, wanda Allah ya ambace su a Qur'ani, wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Akwai annabi Nuhu, akwai annabi Ibrahim, akwai annabi Muhammad, akwai annabi Musa, akwai annabi Isa. A cikin su waye ya ga Allah? Har wani sahabi yake cewa ra'ahu, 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 ra'ahu.
Annabi Muhammad.
Ra'a rabbahu haqqan.
Ku ba shi taliya da jakarsa. Allahu akbar. Wannan abu akwai daɗi.
Haqqan bi ainin wa suratan.
Taso.
Kullu siwa hadha wara'a wara'i.
Me sunan?
Umar Usaini.
Umar Usain. Saura tambaya ƙwaya ɗaya, kai baka da zaɓi, zaɓa ma za a yi ta takwas. Tambaya ta takwas ce? A ba takwas ba ce. Tambaya ta tara ce. Shika-shikan musulunci guda biyar ne. Ban tambaye ka adadi ba. Shika-shikan musulunci guda biyar ne, ka ambaci sunan biyu kawai.
Azumi.
Na'am.
Zakka.
Shi ke Allahu Akbar. Na ji tsoron ya ce mu sarkin Kano. Ku bashi. Allah ƙara albarka. A tambayoyin mu sun ƙare a ɓangaren maza, sai ɓangaren mata insha Allah. A'a, ba a duka wajen maulidi, rarrashi ake da ɗan nusarwa. Ta zo wanda da aka rake ta, ta zo, ta zo, ta zo da aka rake ta wannan. A'a, ta zo, ta zo wannan, ai an dake ta wannan sai zo zo.
Ba a duka.
Eh, zan san yadda zan yi da su. Zauna. Tashi. Me sunan ki? Aminatu. Akwai tambaya biyu, ki zaɓi ɗaya cikin biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ambata.
Ta ga tinkin. Me za ta
Akwai tambaya ta 10. Kun gane ko a cikin na mata?
Kai, kaga kula ma.
Ta takwas da ta 10.
Ta 10 da ta nawa ne ta saura? Ta takwas?
Ba suna tinkin ba ne, ba sa rubuta ne a nan.
A takwas, a ta mata za ka duba cikin na mata.
A ya kamata yi.
Ta takwas sai da ta 10 ta saura.
Su ma biyu ne da musu.
A saura ta 10 da ta takwas.
Number 4.
An amsa number 4.
Yawa, akwai ta huɗu da ta 10 ko? Su kadai suke saura. Akwai tambaya huɗu, akwai 10, wanda kike so tsakanin huɗu da 10?
Huɗu.
Ta ce ta zaɓi namba 4. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da mataye, in adadin abin da ya aura ne wajen 13 ne. Adadin wanda suka zauna su kaɗai Khadija ce, banda ita na ambaci sunan cikin tara da manzon Allah ya bari, yana da mataye guda tara. Ki kawo mana sunan biyu, matan annabi guda biyu. Ummu Kulsum. Mata ba ƴaƴa. Me sunan?
Amina.
Me sunan wannan? A matan annabi guda biyu.
Baki kawo ko ɗaya ba. Da kin ce Aishatu da Hafsatu sai mu ce a baki taliya da 200. Amma yanzu ku ba da taliya. Yawwa. A me sunan ki?
Amina Adamu.
Amina Adam. Tambaya ta 10 ce ko baki da zaɓi. Allah yana da sunaye ɗaiɗaiɗaiɗai guda 100 ba ɗaya. 99. Ki faɗi sunan Allah ƙwaya biyu.
Allahu Ar-Rahman.
Allahu Akbar.
Ta gama.
Ta amsa. Wannan shine ƙarshen tambayoyin da masu shirya majalisar suka shirya.
A bata.
Wannan an yi musu tarbi, ni zan tambaye ku, ni zan biya ku. In kun amsa zan ba ku kuɗi, in ba ku amsa ba zan ba ku koko. Ba taliya ba kuɗi. Eh? Wannan bugun fanalci ne. To, da su. Zo. Me sunan ki?
Rakiya Abubakar.
Rakiya Abubakar. Ko mata mai sauƙi sauƙi. Eh?
Eh.
A wace rana annabi ya fita daga Makka? Sunan ranan, ranar da annabi ya bar Makka ya kama hanyar Madina, sunan ranan.
Wannan.
Muhammadar
Sunan ranar da annabi ya bar Makka ya tafi Madina. Cikin ranaku guda bakwai. Ka yi nauyi? To faɗa mana sunan ranar da annabi ya shiga Madina.
Muhammadar Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaza baki.
Sai a canja mata. Mun gane ko? To, dawo ki tsaya. A ki faɗa mana sunan salloli guda uku a cikin biyar da adadin rakawoyinsu.
Sallar da ake yi uku, sallar magariba kuma,
To sai wace?
sallar isha kuma huɗu,
To sai wace?
sallar azahar uku.
Ah. Ga jakariya ba ga ɗari in ga kusa bari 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 za a sake ba.
Dan saurare. An buɗa mata, an buɗa mata, amma ina.
Ina.
Eh? Me sunan ki?
Hafsa Abubakar.
Yace haka da kare sharbi. Annabi yana da wasu jikoki
Kai waye wannan san waye.
guda biyu. Sunansu Al-Hassan wal Hussein. Ya ba su wani muƙami, ya musu kirari da shi, amma sai a aljanna. Me sunan muƙamin su a gidan aljanna? Ta yi nauyi? Eh? To a cikin muƙamin har ya ce da su shugabannin samarin aljanna. Mun gane ko? To me annabi ya ce ga duk wanda ya so su?
Mai sauƙi ne mana. Wanda ya so su yi ma kawai da aljanna.
Na a canja
Duk wanda ya so.
akwai nauyi ko? Kin san adadin ayoyin da suke cikin suratul Fatiha? Ayoyi nawa?
Ayoyi bakwai.
Ayoyi bakwai ne. To mata kabara.
Allahu Mika mata sai di.
Ki zo da wannan ne zan sallame ku.
Ungo. Mika mata.
Eh?
A ba wancan na ƙasa.
Za ta amsa ne?
Wannan eh ba ta wancan da bata samu.
To shi kenan. A gwada samari?
Asa.
To wani kwakwaran saurayi ya zo mu buga.
Je kama na hau. Zo, zo ka hau. Ka tsallacin ka je gora basirar ka. 1000 za mu baki.
A saboda lokaci.
Je ga bita nan.
A
Kana ku ba shi hanya wani je ka za ka.
lokacin da annabi ya je Madina, ya sauka gidan wani sahabi.
Tambaya ɗaya za ma.
A faɗa mana sunan sahabin ga 1000.
Eh? Da aka yi me? Da ya je Madina ya sauka gidan wani sahabi.
A ba kai ba, kai ba tare da kai ba.
Wai da aka yi me?
Tare da shi muke Madina, kai a bar sunan sahabin. Kai ta mata ce.
Me sunan sahabin da ya sauƙi annabi a gidansa farkon shigar sa Madina? A aje wannan, ku maza, wane ne aka fara aihuwa a Madina bayan hijira? Sahabin da aka haifa a farko bayan hijira. Sahabi bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, ana shiga Madina da cikinsa, shi ne aka fara haifa. ₦1000.
Ka je mana. Ah, ya zagaya mana je hau. Kai. Kai.
Aha. Sai da wai lokacin da aka yi hijira, sai na Umar shekararsa 30 da wani abu.
Umar aka je kai ina raba ka.
Sai na Umar shekararsa 40 ma daidai aka yi hijira. Eh? To ga 1000 zan bayar aljihu. Sayyidina Abdullahi ibn Zubair shi aka fara aihuwa a Madina. Allah ya sa albarka, Allah ya maimaita mana. Wanda suka shirya wannan majalisi mai albarka, Allah ya shirya masu mafificinsa a gobe a aljanna. Mu ma Allah ya sa muna cikin ɗan aljanna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Za mu takaita a nan, kuma insha Allah duk wanda ya shirya irin wannan program yana buƙata za a shirya tambayoyi irin wannan domin a caja kwakwalen yara insha Allah.